Wanda ya saka zaɓaɓɓun bayinsa a cikin ni'ima da kwanciyar hankali, ya daidaita tsakanin bayinsa, ya sa masu fahimtar juna. Godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda ya cire hassada, ya cire ƙyashi, ya cire ƙeta daga zuciyar mu'mine sashinsu zuwa ga sashi, suka zama abokanan juna a duniya, suka zama masoyan juna a duniya, sannan waɗanda kuma za su zama abokanai ranar tashin alkiyama. Mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku na wasiya, ina yi wa kaina wasiya da kuma ku cewa mu lazimci tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan Ubangiji da muke wa junanmu wasiya da mu ji tsoronsa shine dai wanda yake faɗa a cikin Alkur'ani, yake cewa al-akhillau ba'dhum yawma idhin al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Lalle abokanai, friends, abokin zama, abokanaye na zama, waɗanda ake zama waje guda tare da su. Shin abokinka ne? Shin matarka ce? Shin ma'aikatan ƙarƙashinka ne a ofis? Jama'arka ce ta siyasarka? Jama'arka ne na siyasanka? Jama'arka ne na kasuwa? Waɗanda kake tare da su? Matan da ka auro a gidanka? Al-akhillau, abokanai, yawma idhin, a ranar tashin alkiyama, ba'dhum li ba'din, sashin su ga sashi, aduwwun, makiya juna ne, tsine wa juna za su yi, illal muttaqin, sai dai waɗanda suka yi abokantaka ta tsoron Allah a duniya. Matarka, kayi zama na Allah da ita, kayi zama na biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aurenta da kai Qur'ani kabi, karantarwar gidan Annabi kabi, banda kai, banda ita. Abokinka da kake tare da shi, wani irin zama kuka yi da shi? Ɗaukanka yake zuwa ga sabon Allah, kana ganin yana sabon Allah, kana ci gaba da zama da shi, ku makiyan juna ne. Ran kiyama za ku tsine wa juna, kuma Allah ya kai ku ta gaba ɗaya, illal muttaqin. Sai dai abokin da yake dora ka zuwa hanya ta gari ne, sai dai abokin da yake kawar da kai daga munanan abubuwa, sai dai aboki da yake maka nasiha ne. Ƴan siyasa, group ɗinsu na makirci ne, na ta'addanci ne, na shirya yadda za a zalunci mutane ne in an ci zaɓe. Ran kiyama ido zai rena fata, gite boji in ji Fulani. Za a haɗu ranar tashin alkiyama, kowa sai ya tsine wa kowa. Karka yadda a matsayinka na babban ɗan siyasa wanda kake tsammanin shugabanci, ko kuma ka samu shugabancin, ka yadda ya zama da abokananka da suke ƙarƙashinka, entourage naka, cabinet naka, waɗanda za su baka shawari, karka yadda sai wanda za su ɗauke ka zuwa ga tsoron Allah. Karka yadda ka ɗauki waɗanda za su rubuta ka ka sato kuɗin, kai ka ci haram, Allah ya tambaye ka, su kuma su ci halal, domin ba su suka yi sata ba, kai ka sato kuma ka ba su, su sun ci halal, kai kuma ka ci wuta balbal. Wannan ba abokanai na gari ba ne. In suna sane da satan ka da kai suka ci, wannan ku da su duk ɗaya ne. In kuma babu ruwansu da kai, ba sa maka nasiha, ba sa ɗora ka kan kware, ba sa bibiyan ka, in ka ciyo ka sato a ɓoye suka ci, su sun ci halal. Kamar uba ne ga ɗa, uba ya je ya gama tara dukiyar haram, kana mutuwa 'ya'yan halal za su ci, ba ruwan 'ya'yan, ba san ta inda ka samu ba ma. Kana can ana dakarka a cikin wuta, a cikin kabari, su kuma suna cin halal ɗinsu. Kar ka yadda ka faranta wasu rai lokacin da kake cin azaba ranar kiyama, ko kuma a duniya ma kana azabtuwa. Abokanai ya zama da haɗuwan Allah ake yi. Shi sa Ubangiji ya ce mana al-akhillau yawma idin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Lalle abokanai sashin su ga sashi, wallahi ran kiyama tsinuwa za a ke yi. Kai tsan iska ne, kai tsinanne ne, ba kai ne kai ta lallaba ni har na shiga aikin kaza ba. Kai ma Allah ya tsine maka, kai da kaga ina yi na jawo ka, me yasa ba za ka min nasiha mu daina ba? Duk ka bar ni ka bi ni. Wannan ya tsine kowa. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Duk Ubangiji wuta zai dabka su. Mata, karka yadda matarka ya zama da kullum bata take saka. Duk abin da tace za ta yi, in dai ya mata ko sabon Allah ne, babu ruwanka, je ki, zan je waje kaza, je ki. Kaga mutum kida a gidansa, yana rayawa cewa shi Ahlus sunna ne, amma kiɗa gidanka, shashanci gidanka, boka gidanka, kowane irin barna, kuma kana sane matar tana yi, in ba kai sa'a ba sai an ɗora ka akan wannan layi ɗin.
Ranar kiyama makiyan juna za ku tashi. Shi yasa malamai suka ce almuttaqun sune waɗanda aka yi haɗuwa ta imani, sune suke da manyan sifofi guda biyu, sifofin kuma suka rabu suka kai guda biyar. Na ɗaya, duk abokin da kake da shi ka kalli sifa guda biyu ɗin nan kafin mu zo mu yi breaking ɗinsu into five, into five. Sifa guda biyu, duk wanda kake tare da shi, siyasa kake da shi, kasuwa kake da shi, abokin zama ne, mata ce kake da ita, duk wannan ka tsaya ka duba. Na ɗaya, shin masu tsoron Allah ne wajen biyayya ga Allah? Suna riƙe sallah, ba sa wasa da azumi, abinda Allah ya hana ba sa yi, abinda Allah ya umarni suna iya ƙoƙarin su ga sun aikata. Ga tsakaninsu da Allah, kai dai a saninka duk abin da ka bibiya baka da problem da su, ka samu aboki na ɗaya mai sifa na ɗaya wanda ake buƙata. Yasa neman aure, wanda za ku aure masa sai kun duba wannan sifofin na farko. Gidan da za ka aura sai ka duba haka iyayen suke, in yarinyar haka take haka iyayen suke. Wannan muna mistake, sai ka ɗauko yarinyar da haka sifofinta take amma iyayenta ba haka yake ba, ka samu combination mara kyau. Na biyu, ya mu'amalansu da mutane. Wannan ita ce sifa na biyu. Abokinka ya mu'amalansa da mutane, tsine musu yake? Naji malam Tayyib ya dan tattabo wannan gurin. Cin mutuncin su yake? Abokinka daga an kira shi a wajen zama za a ce kai dai baka yi sa'an aboki ba, kaga ya zagi wani, kaga ya ci mutuncin wani, kaga ya riƙe kuɗin wani, kaga da shi aka yi wani, kaga yadda yawa makwabcinsa, kaga yadda aka yi kaza, ba a jin daɗin zama da shi. Wannan shine abokinka? Sifa guda biyu nan ya samu failure. Tsakaninsa da Allah ba kyau, tsakaninsa da mutane ba kyau, kuma kai ka yadda shine abokin da zaka ci gaba da mu'amala da shi. Lalle wa'annan ne yawma idin aduwwun illa almuttaqin, wa'annan ne za su zama makiyanka ran tashin alkiyama, wuta za su kai ka kuma ba za ka yi albarka a duniya ba. Wannan sifofi din da muka faɗa guda biyu su ne main sifofi. Ya zama na abokinka mai bin Allah ne, ko abokiyarka, ko abokin zamanka, ko wanda kake aiki da shi, ko wanda kuke tare da shi, ko wanda zaka nema ku yi wata mu'amala ko kasuwanci za a yi, yana da wannan sifofi din guda biyu. Wa'annan sifofin malamai sai suka kasa mana su kuma kashi biyar. Kashi biyar. In ka dunkule wa'annan sifofi guda biyu din, to sai ka dawo ƙasa kuma sai ka raba su biyar, kaga in ya cika biyun nan, biyar ɗin nan sun cika. Na ɗaya, yana da hankali, dan yana bin Allah, yana bin manzo, yana da biyayya, yana ibada, ɗabi'unsa masu kyau ne tsakaninsa da jama'a daidai gwargwado. To hankali wani babban mizani ne na gane za ka iya tafiya da shi ko ba za ka iya ba. Yasa duk mutumin da ya auri mahaukaciyar mace, ba ana nufin mahaukaciya mai shiga bola ba fa, wanda ba ta da ƙwaƙwalwa, ba ta da tunani, hankalinta dagulalle ne, mutumin kirki, wallahi wata kilma tana za ka yi samu tana sallah, tana kaza, tana kaza, amma hankalinta sai kaga tana zubar masa da mutunci. Wani abu ma yabonsa za ta yi, in ba ya sa ba sai ta kwakwaza masa zagi a cikin yabon, ta taba mutunci, ta taba kimarsa. To aboki ma akwai wawan aboki, akwai wawa sakaran aboki. To wannan kai mu'amala da shi na addininsa da sauransu, amma wautansa kar ka yadda ka saka shi a gurin da zai zubar maka da mutunci, zai taba maka kima. Wannan shine abu na farko da malamai suka faɗa. Na biyu, hasanul khuluq, ɗabi'unsa na gari ne. Wannan shine kuma na biyu da muka faɗa a can. Ba mai yawan fushi ba, ba mai taɓa mutunci ba, ba wanda za ku yi abin arziki yanzu shi ne ma yake ya samu gun da zai zubar maka da mutunci ba. Kar ka kuskura ka ɗauki wannan ya zama abokinka. Akwai abokin da kullum kai kana kare mutuncinsa, shi kuma duk inda zai samu in dai taɓa mutuncinka ne, da shi ma ta hanyarsa ne ma ake samun aibubbukanka. Wannan ba abokinka ba ne. Duk mutumin da zai zubar maka mutunci ɗaya, ya zubar maka na biyu, ya zubar maka na uku, ka masa uzuri, ka masa nasiha, ka ce ya canja, bai canja ba, to yanzu kai ne mahaukaci number one. Inda kuka ci gaba, inda za ku ci gaba, yanzu kai ne number one mahaukaci. Sai ka ja masa layi a gunda ka san bawan Allah ne, ku yi mu'amalan bawantakan Allahnsa. Amma a wannan babin inda zai iya maka taba ma mutuncinka, sai ka ja masa layi. Abubuwa da yawa kar ka sa shi a ciki da yawa. Wannan ba aboki ba ne. Na uku, banda fasiki. Wannan total disqualification ne, an yi disqualifying ɗinsa totally. Fasiki, fasiki banda shi. In ka san abokinka ɗan giya ne, abokinka mazinaci ne, abokinka babban ɓarawo ne, abokinka tantirin kaza ne, kuma yanzu har a zo ana lissafi a ce wanda ya zo neman aure, a cewa abokinsa, a ce ɗab ina shegen shi ne abokinka. Ai ba a shan wahala. Anil mar'i la tas'al, fasal an qarinihi. Ai mutum kar ka sha wahala ka tambayi waye ne, tambayi those that they are around him, his entourage. Su kawai zaka tambaya, the companions, wa yake zama da su, waɗanda suke zaune da shi. Kawai daga an ce to shi dai babban abokinsa mai bai shawari, mun san yana da sallah, amma dai akwai giya kam.
Shi kuma ɗaya abokin nasa ba shi ne aka samu sun yi wa kaza a unguwa kaza ba? Shi ana gano abokinka guda, abokananka guda uku marasa mutunci ne, to kar ku bashi aure. Shi ma haka yake, shi ma haka yake. Shi sa ƴan Shi'a da suka tashi zagin Annabi ba za su iya ba, domin sun san in sun zagi Annabi da takuba za mu bi gida gida muna sare su, muna kashe su. Ka zagi Annabi, wallahi tallahi da takuba mu za ta fi. Kuma wata gwamnati ta zo ta ga wanda zai zagi Annabi ba ta ɗau mataki ba, mu fito ta ce za ta taɓa mu, wallahi mu ma za mu taɓa ta. To ƴan Shi'a ba za su iya zagin Annabi ba, saboda sun san za a yi fito na fito, sai inda jininmu zai ya ƙare. To da suka tashi sai suka zagi sabon Annabi, suka ce sabon Annabi duk ƴan iska ne. Kaga babanka a ce kai babanka mutumin kirki ne, amma abokanansu duk ƴan giya ne, me ake nufi? Babanka ɗan giya ne. Jisa da suka rasa yadda za su ci mutuncin Annabi, suka ce duk sahabbansa ƴan iska ne, sai mutum uku. Mutum 11 suka faɗa. A wata riwaya tasu suka ce mutum bakwai, wani waje aka da suka ce mutum ukun nan dai, mutum ukun nan su ne na kirki. Abu Dharr al-Ghifari, Miqdad ibn Aswad da wani guda ɗaya, su uku. Banda ukun nan duk wani sahabi da ka sani mutumin banza ne a wajen ƴan Shi'a. Ƙarshe aka dawo aka ce matan Annabi ma ƴan iska ne, Aisha da Hafsa, waɗannan guda biyun fajirai ne. Annabi ma ba zai shiga aljanna ba sai an ƙona farjinsa. In ji ƴan Shi'a fa, sai an ƙona farjin Annabi saboda ya sadu da ƴaƴan mushrikai guda biyu, Hafsa da Aisha. Wanda ke so ya zage ka, abokananka zai zaga. Haka suka ce sabon Annabi mutanen banza ne. Sannan a nan gurin suna nuna Annabi ya samu feluwa. Annabi ya samu feluwa a training. A ce duk mutanen nan yadda ya musu tarbiyya da Qur'ani, a ce bai ci nasara ba, duk ƴan iska ne. Annabi ya samu feluwa kenan a gurin ƴan Shi'a, Annabi ya samu feluwa. To wannan sai sifa ta uku, banda fasiki, banda dan bid'a. Dan bid'a kullun zai dora ka kan son zuciya ne. Ga hadisin Annabi ingantacce, in bai daidai da bid'ansa ba sai ya karkata, yau kana zaune da shi, gobe kana zaune da shi, har kawai sai ka ji ka zama dan bid'a. Har kalmominka sai ka ji wallahi kana kalma na yan bid'a. Har kalmomi sai ka ji kana kalma ta shirka. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, dan Allah ake yawo. Sai dai ana yi dan son Annabi. Son sa ibada ce. Kisa Annabi da wani zo ya ce in Allah ya so kai ma ka so, in Allah ya so da kai, sai ce kai kar ka sake. In Allah shi kadai dai so, annabin ya masa fada, ya ce in Allah shi kadai dai, ya ce in kuma sai ka sa ni, sai ka ce summa shi'ita. In Allah ya so sannan kai ma, dan a nuna maka son Annabi ba jeri yake da na Allah subhanahu wataala ba. To kana zama dan bidiya zai jefa ka cikin wayannan kalmomi na shirka da ibadu na shirka, to kada zama abokinka dan bidiya ne. Na ƙarshe na huɗu, kar ka zama abokinka mai son duniya ne. Duniya ce gabansa. Duk miza da wasu ke bayarwa, duk abokin da aka yi rigima akan kuɗi tsakaninka da abokinka har aka ji ku a duniya, har aka tafi kotu, aka je ana kaza, daga an ka gama biyan kuɗin nan ka ja masa layi ku rabu da shi, wannan ba abokin kirki ba ne. Abokin kirki ne zaka shiga matsalar kuɗi ya je ya kashe a kuɗinsa, aljihunsa. Abokin kirki ne zai ce a je a sai da fili na waje kaza don na rufa masa asiri. Amma ba abokin kirki dan ka taɓa 100,000sa wai yau a ji ku ka je ka ɗaure shi. Wallahi wannan ba abokinka ba ne. Kuɗi shi yasa miza ta gane aboki, kar ka yadda ya zama harkar kuɗi wai zai iya cin mutuncin ka akan kuɗi, wannan ba abokinka ba ne. Wannan su ne guda biyar abin da malamai suka saka. In baka nemi irin abokanan nan ba, ya ƴan uwa, azaban nan ta lahira da muke faɗa, kiyayya da za ku yi, wallahi ba daga lahira ba ne, daga duniya ake fara samunta. Ba kun ga report na jiya ba? Report da ya fito jiya yau da safe, shekarar jiya ne ko jiya zuwa yau da safe, na abokin da ya karɓi 3 million wajen abokin shi kenan, duk kun gani. Da ya ga ba zai iya samun biyan wannan kuɗin ba, me ya yi masa? Ya kira abokanansa suka tattara shi, suka ɗauke shi, suka kai shi gidansa. Aka ɗauko muciya aka riƙa dukan abokin nan sai da suka kashe shi. Allah kuma baya barin irin wannan zunubin. Allah baya barin zunubin nan. Wallahi police in ma ba su sha wahala ba, Allah sai ya matsa bakin ɗaya daga cikin su ya zo ya faɗa. Police suka ce within 24 hours suka zo binciken su, suka zo da kansa ma ya zo ya ce mu ne muka ɗauko shi, ni ne na karɓi 3 million ɗinsa, na ga ba zan iya ba kuma na je na kashe shi. Ga muciyar, har da muciyar, saboda ba aboki na gari ba. Aboki na gari ne wanda harkar kuɗi wallahi zai iya tada hankali, ya kasa kwanciya, ya kasa tashi, saboda ya san kana cikin damuwa. Wannan su ne abokanai na gari fa. Wallahi in an fara baka labarin cin amanan abokanai nan gurin, wani aboki ya zo da abokinsa. Na san kes ɗin.
Ana zuwa da na ji ga yadda case ɗin yayi, ga yadda case ɗin yayi, ga yadda case ɗin yayi, sai na ce a kira su, a kawo su. Ana zuwa sai na ce, kai abokin zauna a can, kai kuma ɗayan zauna a can. Sai wanda suke waje na suna mamaki, yaya za so sulhu na ce wannan zauna a can, wannan zauna a can? Sai na kawo waɗanda suka kawo min case ɗin gaba na, sai na ce ku kuma ku zauna ta tsakiya na ta nan gefen. Wannan har yana jin ya zan tashe shi in ce koma can, ya zan tashe shi in ce koma can. Ina so ku ji wannan kissan, sako ne mai yawa a ciki. Sai na ce a fara magana. Sai wancan ya ce, in na san wannan ne zai zo gurin nan, ba zan tako gurin nan ba malam, kawai darajar ka ne yanzu ba ban tashi ba. A'a, ai tunda aka kira ku, mu mun san me za a tattauna, ya za a yi. Sai kawai juya baya haka, baya so ya gan shi ma. Sai na ce ai mun zo magana su. Sai ce ai malam, sulhu ba zai yiwu ba. Sai na ce to ba ni labari, duk abin da ka sani na ɓacin rai ka faɗa, za mu jure mu kuma. Ɗauko zagi ya kwaza tukuna, na ce eh, je ka, saboda in baka bar shi ba yanzu ba za a samu sulhu ba. Ya ce ka gan shi wannan malam, gidana kai tsaye yake shiga. Kaga daga nan ma an samu mistake. Abokinka kai tsaye zai shiga gidanka anytime. Daga nan shi yasa malami za a ce malamai suna karantarwa babu kaza, ai malamai suna da tsanani, suna kaza. Ranan sai da na jaddada masa na ce kaga tsananin da malaman suke, kaga amfanin sa, yana shiga kan matarsa koyaushe. In an zo sulhun aure baya da wanda yake kira sai wannan abokin zai kira shi. Ya ce ba ni duk shawari, na yayyanke muku abubuwan ne, duk shawarin da ka sani ka ban. Kai saboda lalacewa ma wani lokaci zai ce ɗauki matata kai ta gida kaza da motan ka, ni ina da sauri. Ya ɗau matarsa kuma ya kai ta, saboda ba wukaci ne. Ɗauke ta ya kai ta. Sulhu aure ya hargitse, ya ƙi ya gyaru. Wannan abokin sai ya zo ya zauna da mijin. In ya gama zama da shi sai ya ce to ka bari zan je na mata fada. In ya je sai ya ce mijinki nan dan iska ne, mutum banza ne. Ai kaddara ne sa yake zaune da shi. Ai in kin san mugun halinsa, ni fa shawari zan baki, duk da ai ku rabu da shi, ki ku rabu da shi. In ya dawo gurin wannan, in ya ƙara yi sai ce kai wani iri ne da ba za ka sake ta ba? Ni na yake sin nan fa, kai me yasa ba za ka sake ta ba? Ina yayyanke muku so. Kawai sai ya ce ni kan tunda a matsayinka kai har takwara yana da shi a gidan, takwaran kuma na wannan matar, ban kira sunan kowa ba, na wannan matar. Ƙarshe kawai ya bi shawarin abokinsa, kawai ya sake ta. Bayan ya sake ta ko sati 2 bai yi ba, shi kuma ya ci gaba da neman ta. Wanda ya ce a sake ya ci gaba da neman ta, kuma neman ma mara daɗi, abubuwan da muka gani a waya babu kyau. Ita da ta ga abin zai tashi, matar wancan ta samu labarin ga cin amanan da ake yi, matar wancan kenan, matar wanda ya sa aka yi shikan. To sai ta so za ta yi likin rashin mutunci da ta gani. Sai waccar kuma da aka sake tan ana wannan cin amanan, da ta ga za ta tashi, za ta fashe, in ji yara, sai ta kira mijintan da ya sake ta. Sai ta ce wani fa cin amanan ka yake, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yanzu ma yana zuwa zai ɗauke ni, za a yi kaza, ba na son abun ba daɗin faɗa. Ya ce ya za a yi na zo na same ki? Ya zo ta nuna masa wasu abubuwa, ta tura masa wasu abubuwa, tsohuwar matarsa. To nan ne kuma sai bala'i ya tashi, nan ne sai aka hargitse. Saboda me? Cin amana ta abokanai, saboda ba abokin kirki ka samu ba, ba na kirki ka samu ba, ba na kirki ba ne. To ku dai duba irin wayannan abubuwa din, wanda misali ɗaya, duk mai karantarwa ya san irin wayannan cases din, saboda daga duniya aka sa masa bakin ciki. Na karanta masa nace kaga dai abin da malaman suke faɗa. Ce malam ni yau nafi malami ma kishi daga yau, daga yau. Yace duk Alhamis in an yi azumi zan sa a dafa kaji, a yi waye, a zo gidana a ci abinci, matana tana kaiwa tana kawowa tana kaza. Yace ashe shi yasa kwanaki yake ce min matarka ta haɗu. Duk tashin hankalin duniya kamar zai mutu. Bayan na gama sulhu, sulhu da ba ya ƙi yi. Bayan na gama sai waɗannan mutum da nace ku dawo tsakiya, wancan zauna a can, wancan zauna a can. Sai suka ce malam he yanzu muka ga abin da ake kake nufi, dan ku za a kashe juna a cikin makaranta Alafat. Na sa ya zauna can, wancan ya zauna can, in zai taso za a tare shi. Kuma hakan sai da aka yi wannan exchanging na fire. Wannan shine aboki, wannan shine abin da shari'a take gaya mana. Shi yasa duk lalacewan shugaba mummunan aboki ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Aisha yake cewa idza arada Allahu al-amira khairan, idan Ubangiji ya nufi sarki shugaba da alkhairi, sai ya bashi waziri sidiqin, wazira sidiqin, sai ya bashi na gefensa masu gaskiya. Ku duba ba sidiq, masu gaskiya. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wa'anda ake faɗa ɗin nan, sai Allah ya azurta shi da masu gaskiya a gefensa.
In ya manta aikin alkhairi, zakkarahu, sai ya tunatar da shi. Wa in zakarahu a'anahu, in ya tuna aikin alkhairin kuma, wannan abokanai na garin, SA SA dinsa, kwamishinoninsa, mutanen kirkin da ya jawo gabansa, in ya tuno kirkin kuma sai su ce, to ta ina za mu taimake ka a cire ka kunya? Ta ina ne za ka gama gwamnatinka ba a zage ka ba? Sai su taimake shi. Sai Allah, sai annabi yake cewa, amma shugaban an nufe shi da sharri, Allah ka tsare mu. Ba shugaba ba, ya Ubangiji, mu ma ka tsare mu daga wannan sharrin. In an nufe ka da sharri, sai a sa aminanka na sharri ne. In ka manta aikin alkhairi, ba za su tunatar da kai ba. Wane, na san kana yawan azumin Alhamis, Litinin, kwana 3 ban ji ka ce mu je a sha ruwa ba, ko ba ka yi ba ne? In kana da wani abu na alkhairi, a tunatar da kai. Eh, to su ba za su tunatar ba na sharri. In ka manta kuma, ba zai ce maka ai ka manta abu kaza, ba kai kaza ba, kai kaza ba. Su kullum me za su samu gaban wannan shugaba din? Shi sa annabi a wani gure ce, la tusahib illa mu'minan, kar ka yadda ka zama abokinka sai mu'mini. Wannan fa annabi ne yake ba mu shawari, wajibi ne, umarni ne, kar ka zama kana da aboki sai mumini. Kai, dan ma annabi ya gaya maka girman abokinka ya zama mumini na kirki, annabi ya ce, wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun. Kar ka yadda ko abincin gidanka wani ya ci, wallahi sai mai tsoron Allah. Yasa bayan Allah za ku ga irin ƙasar Saudiya, musamman cikin garin Madina, haka kawai sai kaga an aiko university a ce, da Allah muna neman ɗalibai guda 40, za a sha ruwa a gidan Alhaji, a gidan mai kuɗi wane Balarabe. Kawai yana yau ga ɗalibai almajirai masu karatu, ya sha ruwa da su. Shi yasa kakanninmu da fa, Allah ka tsare mu a harkar yanzu, da in mutum yana neman alkhairi sai kaga ya tashi ya aika abinci gidan malami kaza mai almajirai, gidan malami kaza mai almajirai, gidan malami kaza mai almajirai, almajirai aika musu kaza. Malamin zaure yana karantarwa, ba a bari su tafi neman abin nan, abin da za su ci, a aika musu, anguwa ita take ciyar da su, suna ta karantarwa a zaure. Amma yanzu malami, akwai malami na da na san wata 6 yake rufe zaurensa, yana tafiya noma, zai yi noma, saboda ba ma son alkhairi ne. A yanzu wanda zai tayar da hankali cikin al'umma shine kaga malami ya canja mota, kaga malami ya canja riga. Kwanciyar hankalin mutane yanzu shine kaga malami rigarsa ta yage, aga malami motarsa ta tsaya, mai ya kare, yana roƙo, dan Allah ku bani 1500 in sa kwata mota na ta kai ni guri kaza. Shine farin cikin mutanen zamanin nan. Amma pasto yana hawa jirgin sama, pasto yana da jirgin sama a Najeriya, pastoci guda uku suna da jirgin sama, abin nan, private jet da zai tashi ya sauka a cocinsa. Ni na je cocin da a Wari, bakin kana zuwa zaka shiga Wari, kowa ya san wannan kwari, wannan kogi da yake wajen Wari. Da me ake kawo pasto? Ta ƙasa za a biyo da shi, da me? Da jirgin kwale-kwale. Ta haka manya suke zuwa da jiragen kwale-kwale. A sauke ka da jirgin ka, jet ɗinka, ka sauka, a biyo da kai da jirgin kwale-kwale, ba a ganin sa, ta ƙasar ruwa zai shigo cocin. Duk Najeriya ban san wata santa ta musulunci da ta kai wannan cocin ba. A cikin garin Wari, kana shiga Wari. Kuma suna jin daɗin fastonsu, kuma suna masa fatan alheri, kuma suna ga ta ina za su ƙara masa wani jirgin. Kai kuma motar kama ana tunanin ta ina za malam ya ajiye motarsa. Yara ana nan ma ana shirin a ga me ya bari akai, ya bar 2000 sa, a balle a ɗauka, kuma a yi murna cewa malamai suna da kuɗi. Wanda activities na malamai, wallahi in ka sani, malami na shekaran jiya, Abba Aji, Allah ya gafarta masa, Sheikh Abba Aji, ina sauraron karatunsa, tare da kai ne muke ji ko Malam Sadiq, muna ji, sai na ce, Malam Sadiq, ka ji ashe malamanmu na dama wahalan da suke sha din sunna ce ake bayarwa yanzu. Malam Abba ya ce, har private abubuwa na ma sai ka shiga, ka je har gida ka tashin ina bacci, baccin da nake ina so in gama baccin ne fa in zo in baka karatu bayan magariba da isha, ka tashe ni, kuma ka tashe ni ka zo min da irin wannan bakar maganan, wai mun ji labarin kai kaza, kai kaza, me ya shafe ka da abun gidana? Me ya shafe ka da harkata? Mutanen mu kenan, malamai wayanda musulmai kenan. Mun yadda shedan ya shigo tsakanin mu. Ƙungiyar can ba ta son wacce ƙungiyar, wacce ƙungiyar ba ta son wacce ƙungiyar, wacce ƙungiyar ba ta son wacce ƙungiyar. Sai ka rasa waye malami yanzu. Saboda duk girman da malami ya kai a wacce ƙungiyar, wancan ƙungiyar wani yaro zai zage shi, shi ma zai zagi wani, wancan ma zai zagi wancan, wancan ma zai zagi wancan, wancan ma zai zama ba mu da malamai. Mu kuma biya mun je muna ta rudani. Kaga duk wannan problems ɗinmu ne na musulmai. Shi yasa ga duk wanda ya zauna da abokanai waɗanda ba na gari ba, zagin malamai ne aikinsu, zagin mutane ne aikinsu, cin mutunci ne aikinsu, gulma ne aikinsu, ya ɗauke kai kai washaya, ya kai ɗauke kai wajen fasikanci, ya ɗauke kai sa ka kaza, ya sa duk aikin alfasha da banza shine yake sa ka zage-zage. Zaka taho karatu ya hana ka. Masallaci da shi ana taɗi ba za ka samu jam'i ba saboda abokinka. To wa'annan ne Allah yake faɗa, Yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, azzalimi ranan ne kiyama zai ɗau yatsa sai sa a hannu yana cizawa. Ya qulu ya laitani takhastu ma'ar rasuli sabila, ya ce ina ma na bi hanyar Allah. Kai ka ɗauka a zamanin nan aka saukar da ayan nan yanzu nan. Yace ina ma ya Ubangiji na bi hanyar Allah, ina zuwa gurin karatu, ina zama da malamai, ina zuwa ga ɗaliban ilimi, su ne abokanai na, in na bata su sadar da ni, in na bita su nusantar da ni, in an karanta min aya zan ji aiki na mummuna jiya. Ya wailata, ya ce ya kai tona. Wannan fa Qur'ani yake ga mana sifan yadda za a zama. Laitani lam attakhiz fulanan qalila, ina ma ban riki wane ya zama abokina ba, dan iskan nan, mutumin banzan nan. Ina ma a ce a duniya na gane, na watsar da shi, na ɗauki malamai, almajirai, masu karantarwa, masu ƙoƙarin sallah, ibada, zuwa gurin wa'azi, zuwa gurin karatu, sauraron malamai, sauraron kaset. Ina ma waɗanda suke sa muke jin kaset ɗin kiɗa, muke jin waƙoƙi, muke kaza, ban biye musu ba, kullum wa'azi nake ci. Ya laitani takhattu ma'a da laitani takhattu fulanan, ya waylata laitani lam attakis fulanan khalila, ina ma da ban riki wani ba. Sai zai faɗi abin da ya masa. Qur'ani fa ke ga mana ran kiyama mutum zai ce laqad adallani an dhikri ba'da iz ja'ani, ga zikiri ya zo min sai ya ɓadda ni, ya hana ni zuwa makaranta, ya hana ni karatu, ya hana ni bin Allah, ya zama na abin da ya dora ni shine bin shedan, hanyar bata. Duk yarinyar da ka san ta lalace, in ka bi a hankali sai ka samu mutum banza ne ya bata ta ko mutumiyar banza ta bata ta. Wallahi na rantse muku da Allah, uqsimu billah, shi ma kes ne da ya zo gabana. Mata an sake ta a gida, ta tafi ta bar yatta. Yatta ta kai shekara 12 da aka sake ta, sai ta batta. Wallahi saboda kiyayyar kishiya, saboda uban bai sa matan kirki ba. Wallahi yarinyar nan shekaran ta 14. Wannan kes ne ya zo gaba da shekaran ta 14. Wallahi kishiyar uban nan, kishiyar uwarta kenan ko ya dukanta, wallahi ita take ɗauko saurayi a gadan kishiyar ake zina da wannan yarinyar, har yarinyar ta lalace, ta koyi zina a cikin gidan ubanta, har ta fito layi ta yi cikin shege. Wallahi na ci rantse muku da Allah, saboda uba bai sa'a ta gari ba. Yanzu ba mu iya zaɓen aure ban, ka tashi kawai fa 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 kawai ka je ka ɗauko, a zo a lalata maka gidanka. To zai ce laqad adallani an dhikri ba'd iz ja'ani, ai ga ambaton, ga an min nasiha, kar ka yi abokantaka da wani, na bishi ya batar da ni daga zikiri. Wa kana shaytanu lil insani khazula, dama shi dan abin nan tabar da mutane ke duniya da lahira. A duniya ka zo kana tara dama, ni me yasa haka, ni ya aka yi haka? Ƴaƴanka baka tuntuban waye abokin su. Ɗanka zai fita makaranta, wa da waye ke tafiya? In baya gida ina ya je? Babu ruwanka. Zaka zo masallaci ba zaka taho da shi ba. Baka gari, kusa da kai akwai masallatai. Wance daga an kira sallah sa su yi alwala, buɗe ƙofa kice su je masallaci, gashi nan kusa. Ki bar ƙofa buɗe su dawo, ka koya musu wannan ibada din. Shi yasa Allah yake cewa wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum. In dai kana zaune da abokin da ba sa bin Allah, wallahi ka ƙyale su, wallahi ka rabu da su, ka rabu da su. Abba Sadiq, ba ku kunna wutan nan ba, duk ana ta fifita fankoki ko ba za su ɗauka ba. Kar ka zauna da shi abokinka mai sabon Allah, fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi, ka watsar da shi har sai ya zama mutumin kirki. In kuma baka yi haka ba, wani waje Allah yake cewa innakum idan mithluhum. In ko baka yi haka ba, wallahi zaka je yana sabon Allah, in dai kana tare da shi ana rubuta muku zunubi. Wani abokin fa shi zai ba da ɗakin sa ayi zina, wata kirshi ba mai zinan ba ne, amma zai bayar a shiga da yarinya ayi zina, shi kuma shi ba mai yi ba ne, ba ruwansa. Wallahi yana yi ana rubuta ladan 50 50, 100 100 ma me zance 50 50, daidai za a rubuta muku. Ko ka raka shi ka san sabon Allah zai kai, ba za ka yi sabon Allah ba, yana yi ana raba muku ladan ai zunubi. Kamar yadda ɗan wajen lada kuka je ma haka za a yi. Kisa Allah yake cewa imma yusannaka shaytanu ba'da dhikra wa imma yusannaka shaytanu fala taqud ba'da dhikra mal qawmi zalimin. In dai ka gano ya ki ya canju, yanzu kuma kai ka ci gaba da zama da shi, to kar ka yadda ka sake zama da shi, ku raba gari, ka nemi wani aboki daban, zaka ji daɗin rayuwarka, zaka kintsu, zaka samu kwanciyar hankali. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi, duk da an yi maganganu kan hadisin da yawa, Annabi ke cewa babu mutumin da zai samu abu na alkhairi fiye da wanda Allah ya bashi mace ta gari. Hadisi ne da'ifi, amma ma'anarsa tana da kyau, malamai suna yawan kafa dalili da shi. Suka ce in ka umarce ta ta maka biyayya, mace ta gari kenan. In ka kalle ta saboda tsantsan maka biyayya duk muninta, domin mace ba kyau ba ne, zuciya kyan zuciyarta shine kyan mace. Kaga mace mummuna a wajen mutum, amma duk duniya ita yake yabo. Kaga mace kyakkyawiya ta kai kyau iya ƙarshe, amma wallahi ya tsane ta, ya gaji, duk inda ya zo yana faɗa, saboda zuciyarta ba mai kyau ba ne. To mace ta gari shine in ka kalle ta ta faranta maka rai saboda tana maka biyayya. Idan ka rantse a kanta, wallahi ba za ta bari ka fara ta kama ka ba.
Amma haka mata yanzu suke. Yanzu da yawa mutum zai ce in kika fita a bakin aurenki, da yawa fita suke yi. Wannan ba matar kirki ba ne. Matar da za ta sa ka aikata shika in kin fita bakin aurenki, in kin fita kaza, to mace ta kirki kana mata wannan dokar, za ta duba girman aurenta, za ta duba girmanka, za ta duba abin da aka yi. In rantsuwa kai ba za ta bari ta kunyata ka ba. Wannan ita ta gari. Ana gaya maka sifa na abokanai kenan. Sannan in baka nan za ta kare kanta, za ta kare mutuncinka. Dan baka nan ba za ta ke leƙe tana fita, tana hira da mazaje, tana hira da kaza. Ƴan uwa, duk mai karantarwa kunnensa yana jin abubuwan da wallahi wani lokaci za ga malami yana tafiya kamar ya sha wani abu na maye ne, abin da yake ji ne. Yanzu da na kawo muku kan mace in ba ta nan, in baka nan ta kare mutuncinta, wani case da na yi bai fi wata 2 ba, abun babu kyau, abun babu kyau, abun babu kyau. Wani abun ba za a faɗe shi ba, abun ba daɗi. Baya nan mijin, amma cin amanar la ilaha illallah. Ayi bincike, ayi bincike kafin ayi aure, a bincika, a bi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. In ka gama binciken ka, kai tawakkali ga Allah. Ku masu aurarwa, kar ku aurarwa mutum sai kun yi bincike a kansa. Kar desperateness ya sa kawai an samu miji a ce bari a aurar. Ku binciki mijin. In bai muku ba, wallahi yar ku Allah ba zai tabar da ita ba tunda Allah kuke so. Wallahi shekara 30 tana zaune, 35, in dai ba ku samu nagari ba, kar ku yi gaggawa ku ce kawai bari mu aurar da ita. Ku bi a hankali, Allah zai kawo mata nagari. Allah ne ya ga dama ya mata wannan jinkiri din. A samu nagari, a samu na kirki. Mata a samu ta gari, a samu ta kirki. Aboki a samu nagari, a samu na kirki. Kasuwa a samu nagari, a samu na kirki. Makwabci a samu nagari, a samu na kirki. Kar ka yadda wani yana sai da gidansa don makwabcinsa, wani yana neman wata anguwa ya bar anguwarsa bai daɗi don ya samu makwabta na gari, ko da anguwar can ba ta da daɗi. Aboki shine rayuwar duniya. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mana imanin mu. Qumu ila salatikum wa sawsukum yarhamukumullah.